وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين.
Karami mai tawa.
وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين. فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون. فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم.
Allah ce wa fi Musa, haka akwai wani abu na aya a cikin kissar Annabi Musa alaihi salam. Iz arsalnahu ila fir'auna bi sultanin mubin, lokacin da muka turo Annabi Musa din zuwa ga fir'auna bi sultanin mubin, da hujja wadda take mabayyaniya ko dalili wanda yake mabayyani. Babban dalili mabayyani cikin hujjojinsa, sanda da yake jefarwa ta zanto macijiya. Fatawalla bi rukunihi, amma fir'auna bai ansa ba. Fatawalla, sai juya baya, bi rukunihi, shi da jama'arsa, shine fahashara fanada faqala ana rabbukum al'ala. Ko kuma fatawalla bi rukunihi, sai ya juya baya bi rukunihi saboda girman kansa. Lafazin ar-rukun na iya ɗaukan jama'arsa, an gane ko? Jama'ar mutum, mabiyansa, ana kiransu da suna ar-rukun. Shi yasa Annabi Lutu ya ce law anna li bikum quwwatan aw awi ila rukuni shadid, ina ma ina da ƙarfin fuskantar ku ko in fake zuwa ga wani gungu na jama'a shadidin masu ƙarfi da za su hana ku yi mun ta'addanci. Da haka fatawalla bi rukunihi, ma'ana sai ya gana shi da yan fadarsa, sai ya gana da manyan fadawansa, suka kirawo jama'arsu. Fa hashara fanada fa qala ana rabbukum al'ala. Yayi da'awar rububiyya, yayi da'awar ilahantaka, ya ce da su ma alimta lakum min ilahin ghairi. Ko kuma kace fatawalla bi rukunihi, sai ya juya bi rukunihi da gefansa, ma'ana juyawa irin ta mai girman kai, ana masa magana ya kawar da kai, kamar a ce na'a bi janibihi, ko kuma a ce saniya itfihi li yudilla an sabilillah. Duk wannan yana nufin mutum ya karkata kafada, ya juya baya, ya kawar da kai ga wanda yake masa wa'azi ba tare da ya saurare shi ba dan wulakantarwa. Shine ma'anan fatawalla bi rukunihi, sai ya juya ga rukuninsa ko jama'arsa. Wa qala, ya ce sahirun aw majnun. Shi Annabi Musa ɗin nan ko dai ya zanto mai sihiri ko ya zanto majnun. To lafazin au, ko ya zanto au ala babihi litanwi'i kenan, wato mai sihiri ne ko kuma wato ainihin majnuni. Ma'ana kamar Fir'aun na so ya ce musu ɗaya daga cikin biyu ne, baya fita daga ɗaya daga cikin biyun nan. In dai ba mai tsafi ba ne to mahaukaci ne, in ko ba mahaukaci ba ne mai tsafi ne. Shine fatawal sahirun au majnun, ko dai kaza ko kaza. Ko kuma ya zanto au ɗin nan ma'anar ta wawul atafi, sahirun wa majnun kenan, mai sihiri ne kuma mahaukaci ne. Dan saboda au tana zuwa bi ma'ana wawul atafi. Nalal khilafata aw kanat lahu qadara kama ata rabbahu Musa ala qadari. Yace nalal khilafata aw kanat lahu qadara, nalal khilafa wa kanat lahu qadran kenan, kama ata rabbahu Musa ala qadari. Kamar yadda ya ce summa ƙasar qulubukum min ba'da zalik fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa, bayna fa hiya kal hijarati wa ashaddu qaswa. Fala tuti minhum asiman aw kafura, ay fala tuti minhum asiman wa kafura. Aw dai tana zuwa da ma'anan wawul atafi a cikin Alqur'ani da kuma Larabci. Dan haka ko dai ya zanto ma'anan ta wawul atafi, ko ya zanto ma'anarsa yana tuhumarsa da kaza ko kaza. Shine fatawalla bi rukunihi wa qala sahirun aw majnun. Fa akhadnahu wa junudahu, ka karanta ta ko? Fa akhadnahu wa junudahu, Allah ce sai muka danke shi shi da mutanansa. Fa nabaznahum fil yammi, sai muka jefa su cikin ruwa, cikin teku, wa huwa mulim. Shi Fir'auna din yana abin zargi, yana abin kushewa, saboda aqidar da ya rayu a kai ta da'awar rububiyya, ta da'awar ilahantaka, ta kuma yadda ya wautar da hankulan mutanensa suka rabu da Annabi Musa alaihi salam. Yana cewa am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wala yakadu yubin falawla ulqiya alaihi aswiratun min zahabin aw jaa ma'ahu almala'ikatu muqtaribin. Shine Allah ke fastakhaffa qaumahu fa ata'u. Wato ya wautar da hankulan mutanensa sai suka bi shi. Wannan abin da yayi kaga abin zargi ne, wautar da hankalin mutane da gangan, da kuma da'awar rububiyya da kuma da'awa ta ilahantaka. To sai aya ta gaba.
وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم. ما تذر من
Akwai aya cikin lamarin Adawa da kissar su, iz arsalna alaihim ar-rihal aqim, lokacin da muka aiko musu da wata iska, al-aqim, bakarariyar iska. Idan an ce al-aqim a cikin nau'i na nau'ikan iska, ana nufin iskar da ba ta ɗauke da alkhairi, iskar da ba ta ɗauke da iskan shaka mai daɗi, kuma ba ita ce ke koro girgije na ruwan sama ba, kuma ba ita ce ke taimakawa wajen ɗaukan iri ko barbaran itace tsakaninsu da juna ba. Domin iska tana zuwa da hikimomi da dama, ko ta zo tana ingizo girgije don zubar da ruwa, ko ya kasance ta zo don ɗaukan iri da sinadarin haihuwa daga namijin itace zuwa ga tamatar itace. Shine wa arsalna riyaha lawaqiha fa anzalna minas sama'i ma'an fa asqaynakum wa ma antum lahu bikhazinin. Ko kuma ya kasance tana ɗauke da sanyi, ko ya kasance bushran baina yaday rahmati, ta zo don ta ba da labarin ga ruwa nan tafi kafin ruwan ya zo, ka rinka jin kanshin ruwan sama an yi shi a wani gari tsakanin shi da garin ka kilomita 50 ko sama da haka, amma iska ta zo don ta baka bisharar ga ruwa nan tafi. To amma arrihul aqim wadda la li hadha wala li zak, ba ta zo da alkhairi ba, ita ce arrihul aqim kenan, dan ta zo ne da musiba. Shine fa arsalna arsal iz arsalna alaihim arrihul aqim ma tazaru min shay'in atat alaihi. Wannan iska ba ta ƙyale duk wani abin da ta hau kansa, illa ja'alathu karramim, face sai ta mayar da shi karramimi, wato kamar ciyawa da aka tattake. Domin arramim a larabce ciyawa wadda dabbobi suka ci bayan ta bushe kuma suka tattake ta suka wuce, shine arramim. To haka wannan iska ko meye ta zo, ma tazaru min shay'in atat illa ja'alathu karramim. Shine Allah ce tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, ko mai rusawa take yi sai abin da Allah ya ga dama ya kiyaye ce ban da shi. Fa asbahu la yura illa masakinuhum kazalika najzi al-qawm al-mujrimin. Talata.
وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون. فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين. وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين.
Wa fi samuda, haka kuma a cikin kissar samudawa ko a cikin labarin halakar da samudawa akwai aya, iz qila lahum tamatta'u hatta hin, lokacin da aka ce da su tamatta'u, ko dan shakata ko dan ji daɗi, hatta hin, zuwa wani lokaci. Shine kwana uku annabinsu alaihi salam ya ba su notice na cewa su dan moru da duniyarsu, su dan shakata. Tamatta'u fi darikum salasata ayyam zalika wa'dun ghairu makdhub. Lokaci ne wanda ba abin karyatawa ba, wa'adi ne na halakar da ku wanda yake zartacce a wurin Allah. Da haka sai ku dan moru da wannan kwanaki guda uku kafin su wuce. Shine na Allah ce iz qila lahum tamatta'u, yayin da aka ce da su ku dan ji daɗi hatta hin, zuwa wani lokaci. Fa atau an amri rabbihim, sai suka kangare suka yi girman kai ga barin umarnin ubangijinsu. Fa akhazatuhum as-sa'iqatu wa hum yanzurun, sai wata irin tsawa ta kama su, wa hum yanzurun, suna ji suna gani. Wa akhadha allazina zalamu as-sayhatu fa asbahu fi diyarihim jasimin ka'an lam yaghnaw fiha ala inna samuda kafaru rabbahum ala bu'dan li samud. Ubangiji ta'ala ya sa tsawa ta danke su, suka waye gari kamar ba su taɓa rayuwa a cikin garin su ba. Shine Ubangiji ya ce fa akhadhatuhum as-sa'iqatu wa hum yanzurun, wata irin tsawa ta azaba ta kama su, suna ji suna gani suna ta mutuwa. Fa mastata'u min qiyam, ba su sami ikon tsayawa akan takunan kafarsu ba, ba su sami ikon tsayawa ba, ballantana su gudu su fita daga cikin wannan musiba. Wa ma kanu muntasirin, ba su kasance masu taimakawa kawunansu ba ko su taimakawa waninsu wajen fita daga wannan azaba. Wa qauma nuhin min qablu, qaum bi ma'ana ahlakana qauma nuhin min qabl, mun halakar da mutanen annabi Nuhu min qablu, tun kafin waɗannan. Domin a silsilar tarihi annabi Nuhu ya riga zuwa kafin annabi Hudu alaihi salam, kafin annabi wato ainihin Salih alaihi salam. Shine aka ce wa qauma nuhin min qabl innahum kanu qauman fasiqin, lalle sun kasance mutane ne fasikai. Abin nufi mutane ne da suka kafirce wa ubangijinsu, suka kafirce wa annabin da aka turo a lokacin su. Sai Allah.